Assalamu alaikum warahmatullah. Sakin 'yan siyasar Nijar cikin tahiyan ƙasar nan tun lokacin da aka hiddo listikin wanda aka saki da bidiyoyika na jiya da suka hito na su wa'innan 'yan siyasan, ga sunan suna ta murna sun koma gidan iyalansu. Risala ce wanda CNSP kuka kai ma matasan Nijar. Anan nake so in ce ma CNSP, ku kiyayi matasan Nijar. 70% Nijar ta matasa ce, mutane ne moins de 35 ans. Niger 70%. To ku kiyayi ɓacewar ran wa'innan matasan. Cikin matasanmu yanzu akwai wanda sun ga da cewa ƙasan daman ba su ake ma aiki ba, wasu mutane ne kawai ake ma aiki. Latijawa sun zalunci ƙasa, sun cuci ƙasa, cikinsu har an kashe ma wasu 'yan uwansu, wasu sojawansu, amma duk da haka CNSP kun zo kuna kare su. Pardon c'est bien, a yahe. Amma wane ne ake yahe ma a yanzu? Abun da zahiri ya hito shine na cewa hukumar General Tchiani wanda kuke yahe ma 'yan uwanku ne, abokaninku 'yan siyasa wanda kun san kuma sun ɓata ƙasa. To yanzu matasan Niger, CNSP, idan mun koma wata 20 baya, kun ga yadda suka hito suna soutenir ku. Matasan Niger su ne suka kare ku CNSP cikin Niger ko wajenta, wannan la shakka fihi. Wasu kuma da su har da uwayensu ake kwana eskadirin, ake hita ana yin marche na soutien ku. Babu a cikin matasan Niger wanda kuka ba su dala 20 don su hito su yi soutenir ku. San Niger ne, ganin cewa kun zo gyaran ƙasa yasa suka hito muku. Ba irin 'yan société civile ba ne wanda kuke ajiye musu miliyoyika don su yi organizan marche na soutien. A matasa su suke hitawa ko cikin gida ko kuma waje, suna kare ku, suna soutenir ku. To yau matashin Niger idan ya ga cewa babu gyara, to wallahi in ya hito muku CNSP, matasan Niger ɓacewa zata yi. Matasan Niger yau har sun fara tunanin na cewa su tashi su nemi a yi adalci da ƙarhi. Idan ba a yi shi ba cikin hanya mai kyau, a yi shi da ƙarhi. Me yasa suke cewa yanzu su taso su yi shi da ƙarhi? Tunda sun ga da cewa justice kinmu a Niger zero ce. Zero. Ministère de la Justice zero. Amma Cour d'État na justice zero. Magistrat kinmu duka zero. Wannan ku tana yiwa cikin takardun da ake baku ko kuma cikin shawaran da ake baku kuna ga da cewa akwai wani aiki. Amma matasa en réalité a cikin ƙasa ko wajenta zero ne justice. Abun da ake a justice, mai ƙarhi, ɗan siyasa, mai kuɗi ya zalunci wanda ya ga dama. Ɗan politique ko kuma wani fonctionnaire na État mai makami yana abusing pouvoir yanda ya ga dama, ya sa cikin kaso duka wanda bai ra'ayin shi, ya yi satan kuɗi yanda ya ga dama, sannan kuma ita justice sai ta zo ta kare wannan mutuma. Wannan shine abun da Nigerian suke gani, musamman ma matasa. Ku daina ce ma matasan Niger, ko ku CNSP ko kuma 'yan siyasa ko kuma journalistin ku, ku daina ce ma matasan Niger wai kar su bari a ɓata musu ƙasa. Na ce matasa ne moins de 35 ans. 35 ans na matasan nan daman ba su kai gyaran Niger ba. Tun 1990 har zuwa yau Niger ba a gyara take ba. Kenan wa'annan matasan dama an aihe su ne cikin ɓatattan Niger, ɓatatta économiquement, ɓatatta, me ake cewa, politiquement, ɓatatta har ya zo daga ƙarshe finalement harkan sécurité, ɓatatta cikin karatu, ɓatatta cikin lafiya, ɓatatta cikin adalci, ɓatatta aka zo har aka ɓata 'yan uwantaka. Kenan matasa ne daman sun tashi a ɓatattar ƙasa, ƙasar daman a wurinsu a ɓace take. Su fatan da suke nema ne suke a gyara musu ƙasa. To in ba a gyara musu ƙasan ba, tunda ita daman ƙasan a idonsu a ɓace take, kenan zuwa za su yi su yi abin da su ga dama. Kar ku bari ko da wasa CNSP matasa su nemi a gyara Niger da ƙarhi. Matasan Niger yau sun yi ƙarhin ku CNSP. Duk bindigogin da gare ku, duk communication, daman babu communication da kirki a Niger, matasa ba su yarda da shi ba. To kar ku bari a je conflict tsakanin population kin matasa da ku hukumar Niger. Matasa sun yi ƙarhin ku. Kuma in matasa suka tashi suka ce a yi abu da ƙarhi, désordre ne total a Niger. Mun gani revolution da ta fara daga Tunisie, ta bi ta Egypt, ta shiga Libya, ta bi Syria, ta bi Yemen. Kun gani yadda ƙasashen nan duka suka ɓace.
To kar ku bari su ma matasanmu na Nijar su taso su yi activan wannan abun. Déjà tunanin yanzu yana cikin ƙwaƙwalwansu, suna so su tashi su kama a yi da ƙarhi. Message kin da matasa suka gani jiya na farha da azzaluman ƙasa da suke da sun koma gida, wallahi message ne très négatif. CNSP kuka hiddo ma kanku kuma kuka aika ma matasa. Duka, duka, duka yau. Ministan kinmu na justice, kowa ya san wane ne a wurin shi, a wurin 'yan siyasa. Abus de pouvoir yau a cikin Niger da wajenta babu inda ba a yi. Abu ɗaya da justice take a Niger, protéger azzalimi. Matasan Niger, ina ƙara faɗi ma CNSP, kar ku shiga conflit da matasa. Kuma maƙiyanmu na Niger, idan matasa sun taso sun ce a nemi da ƙarhi, maƙiyanmu na Niger suna shirye su kama musu, su sa musu banzan tunani a ƙwaƙwalwansu, su ba su hammakamai, su ba su kuɗi don su zo a ɓata ƙasan. Mun san ƙiman ƙasarmu, mun san valeur kin ƙasarmu. To ban mu so matasa su shiga conflit da hukuma, ba za ta yi kyau ba. Allah kare ƙasarmu. Allah sa wannan message ta kai ma CNSP. Allah ya sa conseillers ku da suke ba ku conseil na banza za su san da cewa laifi ne suke. Kuma Allah ya sa ku CNSP ku zo actuellement ku yi contact direct da ku da matasan ƙasa, ba contact na ƙaryan nan ba da ake yi muku ta hanyar wasu journalist ko kuma wasu organisation na société civile ko kuma wasu activists na ƙarya wanda su kawai so suke su tura ku rami su ɓace. Allah ya kawo gyara ƙasarmu. Allah ya sa mu dace.
Yanzu aiki aka zo ba shirme ba, aiki aka zo ba siyasa ba, aiki aka zo ba gyara ma wani kowa ne ba, aiki aka zo da abin da aka zamana an tattauna duka 'yan ƙasa ranka ta kaf kowa yarda shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa 'yan Nijar, na mu gaisuwa ta addinin musulunci da fatan kun yi wuni ranar marcen Juma'a lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne, abin murna ne. Me yasa nace abin farin ciki ne, abin murna ne? Kun ga yanzu kenan Assises nationales ɗin da aka yi, an tabbatar mun da cewa dokokin da aka kaddamar cikin Assises nationales ɗin sun tabbata za su fara aiki, ko sun tabbata ma sun fara aikin ma. Tunda dai cikin Assises nationales ne aka yi hira za a saki les prisonniers politiques, kuma ga su nan a jiya nan an sake su, a sunan kowa gani irin abubuwan da aka yi na murna. To kuma kan mu manta, wannan tuni ne mu ma muke yi. A cikin Assises nationales da kuma aka yi hira za a gyara justice, za a yi justice Niger, kuma za a tabbaka shari'a, za a shari'a Niger. To wannan shine muke kira yadda aka yi gaugawa wannan doka ta fara aiki, to muna gaugawa ita ma wannan dokan ta zo ta fara aikin ta ita ma ta mi ta shari'a. Tunda dai wa'annan an san da akwai waɗanda suka yi ma ƙasa gibi, wanda suka yi ma ƙasa lalata, wanda suka ci kuɗin ƙasa, waɗanda suka yi rijirgi a kuɗin ƙasa. To haka muke kira da wannan doka ita ma ya kamata a ce a kwana-kwanan nan ita ma ta zo ta yi aiki, ta zo ta yi aiki akan wayannan mutanen. Duk wani adda laifi a kira shi justice, a yi shari'a ta fi sabida tsakanin da Allah, ba cuta ba cutarwa. Tunda mi mun gani a cikin dokoki wanda aka jera a cikin Assises nationales guda ga ta nan ta fito har ta yi aikinta. To haka muke kiran dokar nan da aka ɗauka ta justice wadda za a yi shari'a ta gaskiya da gaskiya, muna son yanzu ita ma ta zo ta yi aikinta. A tabbatar mu da 'yan Nijar cewa kamar yadda aka tabbatar muna wannan dokar ga ta nan ta fito ta aikinta, to haka muke son a tabbatar mana da cewa kamar doka wannan ta shari'a ita ma ta zo ta yi aikinta, a tabbatar mu da 'yan Nijar a yanzu aiki aka zo ba shirme ba, aiki aka zo ba siyasa ba, aiki aka zo ba gyara ma wani kowa ne ba, aiki aka zo da abin da aka zamana an tattauna duka 'yan ƙasa ranka ta kaf kowa yarda shi. Kenan sai a zakan muna yanzu a yi muna aiki da wagga doka. Wannan kira ne muke yi da gwamnati mai albarka, gwamnati CNSP, gwamnati wadda ta zo ta yi ma talaka adalci, ta yi ma duk ɗan ƙasa adalci, ɗan ƙasa bai ɗan ƙasa ba. Duka on est au même pied d'égalité, duka mu guda ne. Kenan yanzu mu kira ne muke yi, an sake su, wallahi abin farin ciki, mun gode. Wallahi lalle an tabbatar mu da cewa lalle wannan gwamnatin gwamnati ce mai adalci, gwamnati ce wadda ta zo ta aiki da abin da aka zama an tattauna ƙasa gaba ɗaya. Tun da gashin dokar ta zo ta aiki, to shi ne muke kiran, muke son mu zo ita ma wannan dokan Wadda aka ce za a ɗabbaka shari'a, muna so ita ma ta zo ta aiki akan wayannan bayan Allah da duk wani ɗan Nijar wanda ya taka doka, ta zo ita ma ta yi aiki akan shi. Suka ce kyawun shari'a ba wani ko wani ba a mashara'anta, ba wanda wani, duk mai laifi da shi mai laifi, wanda bai da laifi shari'a ta aikin ta, mai laifi ta kama shi. Wannan shine muke kira. Kuma ana zarge-zarge cikin su wanda aka kama ina, ana zarge-zarge waɗanda akwai zargi da yawa a cikin su wanda ana zargi abu an tabbata, akwai su ma ba zargi ba ne, abu an tabbatar da shi. Kenan muna kira da gwamnati wannan mai albarka a tabbatar mana da wannan doka ita ma. Kenan mun san da kundi wannan namu ya so mu aiki, tunda gashi an gwada muna ƙasa. Muna roƙon Allah, duk wanda ke da wani sa hannu na ganin ya mai ƙasan baya, Allah ka turmayar da shi, ka turmasa da shi, ka mai da shi baya shi da kanshi da kanshi. Allah ka kai mana ƙasan mu, Allah ka kama shirin ma shiri. Ya Allah mu roƙe ka Allah, ya Allah mu roƙe ka Allah, duk wani wanda ke da hannu a zaluntar Nijar, ya Allah ka ga tuna asirin shi, ya Allah ka ga tuna asirin shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku gaisuwar fata alheri. Allah Ubangiji ya zama da ƙasar mu lafiya Nijar. Muna kira ga gwamnatin CNSP mai albarka. Muna nema ga gwamnatin CNSP mai albarka. Gwamnatin CNSP ta tabbatar da cewa matasan Nijar sun yi abin a to a gani a lokacin da Nijar ta shiga wani hali. A lokacin da Nijar ta shiga wani hali, matasa na gida da na ƙasashen waje sun yi abin a to a gani, kuma sun taka rawa a to a gani. Sun ba da taimakon su 100% zuwa ga gwamnatin Nijar. Sun ba shugabanni taimako 100% yanda ba ku yi tsammani ba. To, menene ya kawo wannan abun? Matasa abin da suke nema dai guda ne, justice. Justice ce kawai matasa ke nema. Saboda ya zan mai laihi da kai da mai baka da laihi, da kai da mai laihi kuna rayuwa tare, rayuwar mai laihi ta taka inganci a cikin ƙasa, wannan abu ne mai haɗari. Wannan abu ne mai haɗari. Menene haɗarin shi? Zai ƙara sa wasu matasa ko kuma wasu waɗanda ba ma ba matasa ba shiga wani hali, saboda ganin cewa ba a yin komi yanzu. Shari'a ganin suka yi kamar ana faɗi ne ba a yi, ko kuma ganin suka shari'a kamar su ne da aiki talakawa take bugu. To shine wannan muke so ga gwamnatin Nijar har yanzu su ƙara dibawa. Ba mu ga kwanturkin kowa, muna kwantur, muna dai abin da muke so shari'a. Wanda ya ɗauki wannan maganar da shi na ake, to yalla yana cikin masu laifi. Amma idan aka yi maganar shari'a kaga abun an ma laifi, to da kai na kana da laifi. Saboda idan baka da laifi ba a ɗauki sunanka ba ciki, kuma ba a ce da amma mai laifi duka wannan magana ba za ta yi mai daɗi ba. Saboda gaskiya, gaskiya ki Allah, muna nema ga gwamnatin Nijar, muna nema ga gwamnatin CNSP a ƙara gyara shari'a. Ba mu ce babu ba dai, a ƙara gyarawa yadda dukkan 'yan ƙasa suke nan suna kuka. Muna samun kiraye-kiraye, muna samun message, muna gani ga comment mu da muka yi bidiyo, abin da aka hoye magana akan shi akan shari'a. Duk inda ka tambayi ɗan Nijar yanzu, abin da aka hoye magana akan shi shine akan shari'a. To muna nema gwamnatin CSP kamar yadda suka ɗauko alƙawali Assises nationales da aka yi cikin recommendation abun da ake ba su, sun ɗauka mu 'yan Nijar alƙawalin cewa za su yi shari'a. Mai girma President Tchiani ya yi rantsuwa bisa ga cewa in Allah ya yarda zai ma 'yan Nijar, zai shahe ma 'yan Nijar hawaye ne wajen shari'a. To muna kira Allah Ubangiji ya sa ya cika mai burin shi. Muna kira ga shugabannin Nijar. Wallahi duk wani abun da aka yi, duk wani aikin da aka wa Nijar, idan babu shari'a ana gidan jiya. Shari'a ita za ta sa dukiyar Nijar ta zama ta Nijar. Shari'a ita za ta sa idan aka tsayar da shari'a a cikin ƙasa, duk wata dukiya ta Nijar, duk ɗan adam zai kiyaye haƙƙin talakawa. Amma idan babu tsayayyar shari'a, to kowa ganin ya kai ni ma zan ci, tunda waɗansu sun ci ba a yi musu komi ba, wane ya yi kaza shi ma komi bai faru gare shi ba, ni ma za ni yi komi ba a yi. To wannan abun abin da ke kawo shi tsayayyar shari'a, idan aka tsaye da shari'a, komi mutum in yana laihi ya tabbatar da cewa laihi, in ka yi laihi abun da ya faru gare ka, ka tabbatar da laihinka ne ya sha maka, ka kuka da kanka. Shi ne muke kira ga gwamnatin Nijar, har yanzu muna so wannan adibi wannan gaba. Muna gani ana aiki ko ina, wallahi alhamdulillah, gwamnatin Nijar tana bakin ƙoƙarinta wajen ayyuka. Yanzu tun da zakko wannan gwamnatin, 'yan Nijar da yawa sun yi murna bisa ga irin jan ƙoƙarin ta kanan tana yi na aikin raya ƙasa. Amma har yanzu shine wanda muke kira gare shi wajen shari'a nan. Shari'a ita ce za ta sa 'yan ƙasa su yarda da gwamnati. Idan akwai tsayayyen shari'a, ita za ta sa 'yan ƙasa su ba gwamnati confiance. Shari'a ita za ta sa ɗan ƙasa ya san cewa idan na yi laihi gwamnati Idan ni laihi, shari'a za ta buge ni. Wannan shine muke so har yanzu nan gwamnatin Nijar ta ƙara dibawa. Muna gani akwai waɗansu da suke kowa da duniya gaba ma sai an yi bincike ba, kowa ya san irin laihin da ke gare su. Kowa ya san irin laihin da ke gare su. Amma suna zamne suna rayuwa hiya rayuwarsu ta hihiya da waɗanda ba su laihi cikin ƙasa. Wannan abu ne mai haɗari. Abu ne mai haɗari ga matasa, abu ne mai haɗari ga ƙasa. Shi zai sa wasu sauran 'yan ƙasa idan suna ganin haka su ma su bijire ba ƙasa. To ba mu addu'a haka nan, muna addu'a duka 'yan ƙasa ya ba ƙasa goyon baya a zaman lahiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Mun ga gwamnatin CNSP, gwamnatin da muke kyauta ma zato har yau har gobe, ta yi ƙoƙarin sakin 'yan kaso na politik, wanda yana daga cikin ƙudirin da 'yan ƙasa suka nema cikin assises nationales da aka yi. To amma bayan dara, bayan tiya akwai wata caca. Justice ɗan Nijar suke jira yanzu. Muna fatan in Allah ya yarda za mu same ta. Fatan alkhairi.
Mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura. Mun gode.